Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannanmu da kasancewa da mu ta cikin sabon shirin Harshe Na, inda yake zuwa muku daga tashar Hausa Top TV, inda za mu dinga karanto muku shahararren littattafan shahararren marubuta, ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Da Ban San Shi Ba, wanda Fauziya D. Suleiman, Mrs. Bella Q4Q ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. A jiya mun ji irin matsalolin da Sumaye ta dinga fuskanta a gidan mijinta tare da kishiyarta da ma yaran kishiyar. Inda muka tsaya a inda tun da gari ya waye Sumaye ba ta jin daɗin jikinta, yayin da duk abin da take ƙoƙarin yi kawai ƙarfin hali take yi don ba ta jin daɗin jikinta sosai saboda cikin da ke jikinta. Inda muka tsinkayo muryarta, inda gefe guda kuma ɗanta Alu yana ta kai komo. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Tun da ya tashi da asuba bai huta ba, kasancewar akwai tazara tsakanin rafi da gidansu, sai da ya cika mata kwataniyarta sannan ya samu ya zauna ya huta. Can ya ƙara hango ta gaban murhu tana hura wutar da za ta ɗumama tuwon safe. Duk da shekarunsa ba yawa ne da su ba, amma ya fuskanci duk sanda ta zauna gaban murhu tana shan wahala saboda durƙusawar da take. Miƙewa da sauri ya nufe ta yana faɗin, "Inna, bara na hura miki wutar." Ba ta yi musu ba, ta ja da baya tana murmushi, ya durƙusa ya fara hurawa cikin sabo da yi. Malam Bello ya shiga gidan cikin sauri kamar wanda aka koro, yana saɓa da tsohuwar babbar rigarsa. Babu ko sallama ya banko gidan. Sumaye ta kalle shi da tsananin mamaki tana faɗin, "Lafiya dai ko malam?" Malam Bello ya kalli Alu da ke durƙushe gaban murhu ya ce,
"Kai mai sango, maza shiga cikin ɗaki ka ɗauko tsummo karanka. Yanzu nake jin labarin malam da ya zo ganin gida yana shirin komawa can birni."
Mamaki da tsoro suka bayyana a fuskar Sumaye, amma ta kasa magana, sai kallon Malam Bello take yi cikin ruɗani. Alu bai ci abin da mahaifinsa ke cewa ba, domin hankalinsa gaba ɗaya yana kan hura wutar da ke gabansa. Don haka ya ci gaba da abin da yake yi. Lanta ta zagayo daga kewaye riƙe da buta a hannunta, inda yanayinta ke ɗauke da farin ciki da murna a kan fuskarta, inda ta kalli Malam Bello da cewa, "A'a, Malam, kamar magana na ji kana yi ko?" Malam Bello ya ƙara kai kallonsa ga Alu da faɗin,
"Kin ga yaron da nake magana kenan, yayi uwar kunnen shegu da ni. Kai mai sango, baka ji abin da na gaya maka ba ne?"
Alu ya waigo da sauri ya kai kallonsa inda mahaifinsa yake yana faɗin,
"Baba na zo ne?"
Lanta ta yi dariyan jin daɗi gami da faɗin, "Yana jin ka fasarai, amma sai ya nuna bai ji ka ba, ta ƙadarin yaro." Malam Bello ya ce masa,
"Maza ɗebo tsummo karanka na ce, ka taho malamin da na ce zan haɗa ka da shi zai zo ku tafi binni. Maza je ka haɗo kayan."
Alu ya yi rairayi da ido kamar zai fasa kuka, ya kai kallonsa ga mahaifiyarsa wacce ta kau da kanta gefe, sannan ya mai da dubansa ga mahaifiyarsa yana faɗin, "Ba fa sai na ƙara girma, sai na ga inna ta haihu." Mamaki ya bayyana akan fuskar Malam Bello. Lanta kuwa ta tafa hannu inda ta fara salallami da faɗin, "To, Allahu akubar, Allah buwaye gagar misali. Ka ji fa malam, ai dama na gaya maka, duk sanda matan nan ta sanya ɗan nan a gaba cikin ɗaki, huɗubar banza take masa kala-kala. Banda haka yaya ƙaramin yaron nan Zai san girman ɗa a cikin uwarsa, ko idan ta haihu ma me zai mata? Hawaye ya fara ƙoƙarin zubowa daga idon Sumaye, amma ta yi ƙoƙarin sunkuyar da kanta ƙasa, tana ƙoƙarin haɗiye damuwarta. Malam Bello ya mai da dubansa ga Sumaye.
Sumaye, kin ji abin da mai sango ya faɗa ko? Yara nawa ya tashi ya tara a gidan nan irinsa maza, masu shekarunsa. Dukkan yaran Lanto maza suna can karatu, ba su taɓa ɗaga hankalinsu akan haka ba, ko su ba ‘'ya'ya ba ne.
Dama za ta iya faɗa da ta gaya masa. Lanta tana da yaran da suke taimaka mata, suke maye mata gurbin sauran, amma ita ba ta da kowa sai Alu. Shi ne abin da take kallo, take jin daɗi a rayuwarta. Shi ne tabbatar mata da mafarkinta ƙarya ne na cewar ba za ta taɓa haihuwar rayayyen ɗa ba, ya maida mata shi gaskiya, amma ba za ta iya sanar da shi hakan ba. Don haka, cikin rawar murya ta ce, "Ai haƙuri malam." Lanta ta taɓa baki yayin da shi kuma ya ji tausayinta ya fara shiga ransa. Suma ta kalli inda Alu yake yana ƙoƙarin danna fushinta cikin tsawa ta fara yi masa magana, muryarta na rawa. Mai sango, baka ji abin da baffan ke faɗi ba ne ba? Maza ɗebo kayanka. Karatu shine abu mai mahimmanci a rayuwarka fiye da komai. Alu bai motsa daga inda yake ba sai da hawaye suka fara wanke idansa. Ƙaramin yaro ne, amma ƙwaƙwalwarsa tana aiki irin na yaron da ya kai shekara 15. Malam Bello ya shiga da tsananin mamaki, domin Alin bai taɓa masa musu ba, balle har ya ce ga abin da yake so ya yi, ya ce masa a'a ba sai yau ba. Hakan ya sanya jikinsa ya kasa cewa komai. Lanta ta kula da yanayin da malam ɗin ya shiga, kishi ya bayyana akan fuskarta, har ta kasa ɓoyewa ta ce, "Malam, ko shi ɗin barinsa za ka yi ne, kasancewar ɗan mai ne?" Bello ya dawo hayyacinsa cikin gaggawa ya ce,
Shi ɗin banza? Ai dolensa ya tafi ya nemi ilimi. ‘Yan uwansa duk suna can, daga wanda ya shekaru 5 sai wanda ya shekara 7. Ba zan fasa ko sauya ra'ayina a kansa ba.
Ya mai da dubansa ga Sumaye da kanta ke durƙushe cikin zafin rai yana ci gaba da faɗin.
Maza sai ki tashi, ki je ki haɗo min tsummo karan shi.
Babu musu ko jayayya Sumaye ta miƙe cikin tsananin sauri kamar babu komai a cikinta, domin babu abin da take gudu kamar saɓa wa umarnin mijinta. Hanyar ɗaki ta yi cikin gaggawa, Malam Bello ya bi ta da kallo can ƙasar ransa tausayinta yake ji, inda yake jiyo sautin kukan Alu na san tasiri a kansa, amma bai da halin janye ƙudurinsa har abada. Don haka ya kasa furta komai. Lanta ta daka wa Alu tsawa da cewa, "Kai tafi na rufe mana baki, zaman gida ba na maza bane ba, na mata ne, ka fita ga duniya, duniya ta ganka yaro." Alu ya kuma fashewa da kuka cikin damuwa ya kaɗa kai da cewa,
Ba na son tafiya inna, ba na son barin inna ta cikin halin da take, babu wanda zai ɗebo mata ruwa, babu wanda zai mata itace inna.
Lanto muguwar garin ta ƙara tafa hannu tana salallami da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka ji fa malam, ai daga jin kalaman nan na yaron nan, kai ka san ɗora shi akai akai. Duk yawan yaran gidan nan a rasa wanda zai duk abin da yake faɗa sai shi. Wato hakan na nuni ba ta ƙaunar kowa ya taimaka mata kenan sai kai ko? Gwani na gwanaye?" Aka ta dinga surutai da soki burutsai kala-kala, sai dai abin ya ba ta mamaki. Duk faɗa da hargowar mai gidan nasu ya yi sanyi laƙwas, shi ma kansa bai son tafiyar Alu ɗin, hakan ke ƙara ƙona mata rai. Duk abin da ya shafi lamarin Sumaye sai ya nuna bambanci. Sumaye da ta shiga cikin ɗaki ta yi tsaye cak domin ƙafarta ta riƙe, ta kasa koda motsawa. Jikinta yana rawa, hawaye ya cika idanuwanta. Daga inda take tana jiyo shashshekar kukan Alu da alama hargowar Lanto da surutanta. Haba malam, sai ka ce ba kai ba? A ce kana ba da umarni a gidanka, mace na ƙoƙarin takewa, minti nawa ta kwashe a cikin ɗaki. Babu labarinta, da ni ce da tuni ka fara kurari. Malam Bello Ya kallanta a fusace cikin raɗaɗin abin da take shirin aikatawa. A ƙasar ransa ya san abin da ta faɗa gaskiya ne, amma yana ƙoƙarin nuna mata ba haka ba ne. Cikin zafin rai ya ce,
Haba Lanto, ya kike abu kamar maras tunani? Na fi kowa sanin ba ta musu, balle ta ja akan abin da na faɗa. Kina kallo fa na ba ta umarni, ta shiga aikata abin da na sanya ta. Lokacin da ɗauka bata fito ba, ba zai zama abin da za a yanke mata hukunci da shi ba. Matan nan kake manta juna biyu gare ta, dole sai ta ba a sannu.
Tamkar ya watsa wa Lanto ruwan zafi cikin ranta, har sai da ta ji dama ta sani bata ambaci kalmar ba, domin babu abin da ta tsana bayan ganin wani abu ko misƙala zarratin da zai nuna kulawa ko so da ƙaunar Sumaye ga mijinta. Nan fa ta kama haki ta kasa furta komai. A ɓangaren Sumaye, maganar mijinta ta ya ba ta ƙwarin gwiwar aiwatar da abin da ya sanya ta, duk da idanuwanta na zubar da hawaye. Zuciyarta na ƙunar rabuwa da tilan ɗanta, amma ba ta yadda ɗan da makircin abokiyar zama ya yi tasiri a kanta ba. Cikin sauri ta janyo wani tsohon buhu da take ajiye ganyen kukar miya, ta zazzage ganyen kukar, ta kasa ta fara tsinto kayan Alu, tana watsa cikin buhun, ta ɗebi abin da ta ɗiba, ta yi waje da azama. Tana fitowa ta ido huɗu da Alu wanda ya fara ja da baya ganin ta fito riƙe da kayan shi cikin buhu. Ya ƙara fashewa da kuka yana faɗin.
Ni ba zan tafi ba baffa, don Allah ku bar ni, ni ba zan tafi ba baffa.
Sumaye ta ɗauki kanta daga ɓangaren Alu inda ta nufi kai tsaye wurinsa, ta durƙusa cikin girmamawa ta miƙa masa ƙullin kayan. Tun da ta fito Lan take kallanta da ɓacin rai, kaman ta rufe ta da duka. Amma ta gaza furta komai, fuskar malam ta faɗaɗa da farin ciki, ya miƙa hannu ya amshi buhun yana faɗin.
Kin gani ko? Na sanar da ke ba za ta taɓa tsallake umarnina ba, ni ne mijin Sumaye, ni na san halinta.
Lanta ta yi tsaki gami da yin hanyar ɗakinta da gaggawa. Sumaye ta yunƙura ta miƙe daƙyar lokacin da malam ya yi kan Alu wanda ke ci gaba da kuka yana ja da baya. Inda Alu ke furta,
Ka yi haƙuri baffa, ka bani gurin innata don Allah.
Kalaman da Alu ke furtawa cikin tsananin kuka yana kuma ci gaba da ja da baya. Wani abu mai ciwo ya soki zuciyar Malam Bello har ya ji dama ya sani bai sanar da tafiyar Alu gaballanta ba. Tabbas da ya janye ta ya sauya wani lokaci daban. Amma ina, babu wata dabara yanzu, dole sai ya tafi. Ya nufa yaron da yake ja da baya yana faɗin.
Haba mai sango, ilimi fa abin nema ne, shi nake fatan ka samu. Ai za ka da ka zauna da inna, har ka gaji da ganinta, a lokacin da ka zama abin alfahari ga mutane.
Malam Bello ya bi shi da sauri yana ƙwala masa ƙira.
Alu mai sango!
Yaron bai juya ba, ya yi waje da gudu. Malam Bello ya rufa masa baya cikin gaggawa. Sumai ta ja baya cikin rawar jiki, ta jingina da katangar gidan, ta yi ƙasa tana nishi sama-sama. Shi ke nan ta shiga uku, an raba ta da abin da ke sanya ta farin ciki. Wannan ita ce ranar da take kokawa kanta da rayuwarta. Mai ya sanya al'ummar su suka zaɓi raba ta da? Mai ya sa al'ummar su suka zaɓi raba uwa da ɗanta ne? Mai ya saka ba a tambayar ra'ayin mahaifiya akan komai? Shin wai ita ba ta da haƙƙi ne akan nata ɗan? Wace irin rayuwa ce wannan? Lallai tana ji a jikinta, wannan ce ranar da aka raba ta da ɗanta. Tana ji a jikinta, ta san sun rabu kenan har abada. Tana jin ba za ta ƙara ganinsa ba, domin tana baiwa kanta mutuwa. Idan da hali a ce ta mutu, da zai fi komai daɗi a gare ta, domin kuwa tana rayuwa ne saboda Alu. Kasancewar ba ta da kowa a wannan duniyar. Gashi dama ita ma mahaifiyarta tana haifarta, ta faɗi ta mutu. A gurin kakarta ta girma, ta gurin uwa, mamanta ta sha ta rayu. Tun daga wannan lokacin mahaifinta bai ƙara samun lafiya ba. Mutane da dama sun yi zaton samun lafiyar Ya danganta ga ƙara aure ne, don haka aka matsa masa har ya ƙara auren, amma bai ƙara samun lafiya ba har zuwa sanda ya rasu. Shi ma lokacin tana da shekaru 2 a duniya, hakan yasa bata samu komai ba dangane da gatan da iyaye suke nuna wa 'ya'yansu, sai dai ta tashi abar ƙauna gurin kakarta, ta jiyar da ita komai na daɗi. Kwatsam tana shekarun 'yan matancinta, shekaru 12, ita ma kakarta ta rasu. Wannan ne ya fidda mata ƙaunar komai na duniya, domin riƙon ya koma hannun kawunta, wacce matarsa ta kasance mara imani da tausayi. Hakan ya sanya Malam Bello ya fito neman aurenta, inda bata nuna ƙin amincewanta ba, domin ta san hakan ne gatanta, duk da mutane da dama na ganin zama gidan kawunta ya fi rayuwar gidan Malam Bello, amma a ganinta hakan ita ce mafita a rayuwarta. An yi aurenta da shi, auren da bata taɓa ɗorar da jin daɗinsa ba, domin ta sha wuya a cikinsa gurin abokiyar zamanta. Kai tsaye ba za ta ce Malam Bello yana azabtar da ita ba, sai dai babu wata kulawa ko wani abin tarairaya a cikin rayuwar gidansa. A haka ta ci gaba da zama tana haihuwar abin da ke mutuwa, wanda jama'a da dama ke ɗora alhakin mutuwar 'ya'yan nata akan abokiyar zamanta. Sai dai bata taɓa yadda da hakan ba, har zuwa lokacin da Allah ya zaunar mata da Alu, wanda dukkan fatanta da rayuwarta ya dogara a kansa, kuma yau gashi an raba su. Tana ji a jikinta irin rayuwar da ta yi ta maraici irin ta ɗan nata zai yi. Lanta ta leƙo daga cikin ɗakinta, ta riƙe haɓa tana kallon Sumaye wacce ke haki kamar za ta sumi a tsaye tana faɗin. Ikon Allah, wato idan kana raye za ka ga abubuwan mamaki, ɗan guda ɗaya tal da aka ɗauke shi ne kike neman halaka rayuwarki? Allah ya bani haƙuri, ni da aka kwashe min ‘'ya'yana har guda uku, ban san ma inda suke ba tsawon shekaru da dama, ban kuma taɓa damuwa ba, sai ke mai guda ɗaya tilo. Lallai kina da aiki. Ta yi hanyar garken akuyoyi ta ci gaba da dariya da shewa, farin ciki ya cika zuciyarta. Sumaye ta bi ta da kallo, tana son tafiya, amman ƙafarta ta kasa motsawa daga gurin. Ta fara karanto addu'ar da take karantawa ko da yaushe, wato Fatiha da Ƙulhuwallahu. Ba ta san adadin da ta karanta ba, sai ta fara jin sauƙi da sanyi a cikin ranta, inda ƙafar tata ta saki a hankali ta yunƙura ta nufi cikin ɗakinta. Amman har a lokacin cikinta ya ɗaure mata sosai. Abin da ke ranta bai wuce ya aka ƙare da Alu da babban nasa ba. Ta san halin Malam Bello, babu abin da zai sanya ya sauya nufinsa. Mutum ne mai magana ɗaya. Dukkan abin da zai faru bai girgiza shi kwata-kwata. Aranta kuwa ta ci gaba da addu'a ga kanta ga kuma ɗanta. Bara na yi turus, na ja da baya, in ga bayan fitar Alu, wace wainar kuma ake toyawa. A can waje tun da Alu ya zuba da gudu, Malam Balɗe ya rufa masa baya, sai dai yana fita ya ci karo da wani gungume man dutse, ya faɗi ƙasa kwance. Allah ya sanya bai ji mummunan ciwo ba. Sai buguwar da babban yatsun ƙafarsa ya yi ya fara jini, inda Malam Belɗe iso gurin da gaggawa ya ɗaga hannu a fusace ya wanka mishi mari, inda yaron ya fashe da kuka sosai cikin fusata ya fara faɗa.
Kaga ja'irin yaro, ina binka kana gudu.
Ya ƙara hannu da nufin ƙara marinsa, sai dai ya hango ciwon da ke ƙafarsa, ya sanya masa da gwiwa, da sauri ya kamo ƙafar yana faɗin.
Kai mai sango, kaga yadda kai wa kanka illa ko?
Ya kamo ƙafar yaron da tausayawa, sai ya nufi ciyayin da ke zuba a gurin, ya sanya hannu ya fusgo su, ya matsatsake hannunsa, ya ɗiga ruwan akan ciwon, kamar ɗaukewar ruwan sama, sai ga jinin ya tsaya tsaf. Alu har a lokacin kuka yake yi, inda Malam Bello ya dafa kansa cikin lallashi bayan ya tsugunna a gabansa yana faɗin.
Daina kukan, ka ji mai sangona, ka san ba na son ganin kukanka. Wannan karatun da za ka tafi shi ne gatanka. Idan ka je can za ka gada gatan da nake maka.
Wata rana za ka zama babban mutum mai ilimi, ba kuma kaɗai a kanka za ka yi amfani da shi ba, har al'umma baki ɗaya.
Alu ya yi shiru yana sauraron mahaifin nasa. Haƙiƙa maganar mahaifin nasa ta shige shi, amma kuma abin da ke ransa shine halin da innarsa za ta kasance, don haka ya kasa haƙuri sai da ya furta.
Babba, inna fa, ba na son in rabu da ita, don Allah baba, don Allah ba na son in rabu da ita. Waye zai dinga ɗebo mata ruwan rafi? Waye zai dinga iza mata wuta? Waye zan dinga yi mata itace?
Mamaki da tausayin yaron ya shige shi, wato duk gudun da yake yi, shi ba yana yi don za a ɗauke shi daga garin zuwa wani gari ba ne, kamar yadda sauran yaran ke yi. Shi yana gudu ne saboda halin da zai bar mahaifiyarsa a ciki. Mahaifin nasa ya ƙara dafa kan shi da cewa,
Kar ka damu, duk abin da kake mata, zan sa Salame ta dinga mata, kaji ko?
Alu ya ƙura mahaifin nasa ido kamar yana shakku akan abin da ya faɗa. Malam Belɗo ya ci gaba da magana da cewa,
Kai karatun da zan yi alfahari da kai, Mai Sango, kaji, innarka tana nan a hannun Ubangiji, babu abin da zai same ta.
Alu ya datse shi da faɗar.
Amma babba, kana ganin Salama za ta ɗebo wa inna ruwa?
Alu ya yi tambayar cikin fargaba, inda mahaifin nasa ya cafe maganar da.
Me zai hana ta zuwa, Alu? Ai ni zan sanya ta, idan kuma ba ta yi ba, ka san ni zan sa ta, a gaba sai ta yi, ka san ban da wasa wajen bugun mutum, ko ba haka ba?
Alu ya ɗaga kai alamar eh. Malam Belɗo ya yi murmushi gami da faɗar.
Yawwa yaro na, tashi mu tafi maza, kada mai tafiya da ku ya tafi ya barka.
Ya kama hannun yaron nashi. Alu ya miƙe yana ɗingisa ƙafa suka nufi can wajen gidan mai gari. Akwai yara da yawa waɗanda za a tafi da su can binni, akwai na garinsu da waɗanda aka kawo daga maƙotan garin da kuma ƙauyukan da ke nesa da garin. Wasu daga cikin yaran suna cikin murna da jin daɗi, wasu kuma suna kuka kamar Alu. A nan za mu tsaya a cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku shahararren littafin nan mai suna Da Ban San Shi Ba, wanda Fauziya D. Suleiman, Mrs. Bello Q4Q ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su turo da tambayoyinsu ta hanyar comment ko ajiye saƙon karta kwana a wannan shafi mai suna Hausa Top TV. Ni naku a kullum, Abdullahi Muhammad Salbas, nake cewa bis salam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.